A satin da ya wuce ina ga mun tsaya a ayar da take cewa annabi wa aula bil mu'minina ne ko min anfusihim, kuma daidai gwargwado an mana magana akai, har aka yi mana batun cewa aula bil mu'minina in case akwai fassarar gama gari cewa manzon Allah shi ya fi cancanta ga duk wanda ya imani da Allah da annabi, ya zamo shi ya miƙa wa wuya, annabi ne zai gwada masa yi kaza bar kaza. Na farko kaga duka mu'mini kowa da kowa kenan ko? To sannan har wala yau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya fi cancanta da muminai, ma'ana man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Waye waliyin annabi a wajen muminai? Ali dan Abi Talibi. An lura gungun an ce muminai, Imam Ali tana ɗaukar sai shi kadai, musamman a nan gurin. Annabi ya aula bil mu'minin, ma'ana annabi ne waliyin Ali, Ali waliyin annabi. An lura an gane ma'anar walitta a yanan ko? Na farko kenan. Sannan a dunkule in an ɗauko ta kuma kan kowa da kowa. Yanzu ba annabi wa annabi ya ce abi bayansa da sunan muminai ba an haɗu an yi zaɓe ba, to nawa ya kamata a bi? To wannan aya ta gwada mana nan ma abin da annabin nan ya zaɓa shi ya kamata a ce muminai sun bi. To da yake dama mukan yi magana akan ayoyi da suke da alaƙa kai tsaye da amirul mu'minin alaihi salam, to wannan tana daga ciki inda yake kawo mana kan yabo kanta ya ce wa ulul arhami. An gama wancan sai ce wa ulul arhami a ba'dhum aula bi ba'd, ma'abuta dangantaka sashin su shine ya fi cancanta ya jibinci al'amarin sashi in bai nan. Ita ma kuma hakan take dai. An kawo mana cewa a cikin wannan daga ina wannan tsarin ya zo, ya ce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, duk littafin da Allah ta'ala ya saukar haka ya saukar. Annabi Haruna dan uwan waye? Ƙane ne a wajen Annabi Musa. Haka nan duk wani annabi dan danginsa, jininsa shine ya gaje shi a bayansa. Ba wani annabi da bai wasici ba, kuma ba wani annabi da ya wasici aka bi, har Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an musu tawaye akan wannan. To amma a wajen Allah wannan da annabin ya bi to shi ya bari shine wasiyinsa. In ka bi wani to daɗa kai ka jiyo kuma wannan, kuma ba mutum ba zai ce ba a gaya masa ba na farko. To shikenan ulul arha su wannan kaga yan dangi kenan ma kenan ko su sauran annabawa ɗa na jini da sauransu. To da yake daman Gadir mun yi alƙawari kuma za mu fara magana sa tun yau, gobe sai a fefe. Amma gobe na san da yake akwai azumi ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Kawai in muka ɗauko azumi, in wani ya fakaice ban masani mai ɗirka ko girki ya zo ya zuba a take away, ya za a yanzu? Kaga ya attack ɗin azumin mu ko da take away. To shine. Amma dai gobe akwai azumi, kuma gobe ne zai zama mun faifaye, kuma gobe ne Gadir ɗin abin nan ɗin 18 ga wata ko, kuma gobe ne 7 ga watan 7, rana haihuwar Malam Muhammad Mahmud Turi. Wannan daidaito na Allah wa ali Muhammad. To kaga gobe abin da ɗan yawa. To wannan bari mu ci. To ba'dhum awla bi ba'd. Ka gani ko? Yace fi kitabillahi a minal mu'minina wal muhajirina. A gani ko? Kama daga waɗanda suka yi imani, kaga kamar mu'minai kenan, wal muhajirina da muhajirina. Ka gani ko? Mu'minina wal muhajirina shi ma badal ijtimali ne. Ka gani ko? Abin da ya shafi fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, minal mu'minina, kamar a ce daga Ali, wal muhajirin, ko mu ce muhajirai misali. To shi ma ana buɗa ta a ce daga mu'minai da muhajirai. To su tambaya, muhajirai su ba mu'minai ba ne? Na'am? Yawa, to nan ne ake gane badalul ihtimali ne. Mu'minan su ne muhajirai, muhajirai su ne mu'minai. A gani ko? To daɗa shi ne yake cewa hafizul abin da ya shafi Kanduzi. Ka gani Suleiman Kanduzi Alhanafi, dan mazhabar Hanafiya ne. An kawo an Hafiz Abi Bakar bini Murdawaihi, shi kuma ya karɓo daga Hafiz Abubakar ibn Murdawaihi. Duk wannan abin da ake faɗa malamai sun sani, manya-manyan malamai da suka ƙwamu sun san wannan karatuttuka. Fi kitabil manaqibi, a wani littafin sa da yake kira kitabul manaqibi, ya kawo fi qauli ta'ala, daidai gunda Allah yake cewa wa ulul arhami, ma'abuta dangantaka ta mahaifa, dangi na jini, yan ciki ɗaya, an lura, ba'dhum aula bi ba'd, sashin su ne kamata ya zama waliyin sashi. Kaga tun nan Allah gadir yake yi.
Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waye dan uwansa, waye kanansa? Musamman ma an jima za mu ji bayani daga Allah da annabin gaba ɗaya kansu, mu ji waye waye Allah ne tukuna. An lura? To kaga na farko kenan. Wannan abin namu ya mana daidai da munasaba. To sai ke cewa mana a wannan ayan annahu qila, cewa ya an ce zalika Ali. Ali ake nufi da wannan aya. An lura? Li'annahu kana mu'mina, domin shi an mumin, muhajiran kuma muhajiri. Kun gani ko? A zarahimun kuma shine wanda suka hada mahaifa ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An lura? Aqulu kamar ya mahaifa ɗaya, eh, mahaifa ɗaya suke. Ana haifan Hassan da Hussein ciki ɗaya. To haka da manzon Allah da Imam Ali yan ciki ɗaya ne, amma ka biyo mun an jima kaɗan mun je wajen batun wani abu da za mu yi na gadar ɗin nan ɗaya. Aqulu ya ce ma'ana zalika, ma'ana wannan, imma anna nuzulil aya kana fi Ali, ko ka ce wannan aya ta sauka ne akan Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam, wa imma kaunuhu azhar masadiqiha, ko kuma abin da take bayyana tasdiqinta shine wajen abin da ya shafi inhisari hukumul aya, ayi tahsiri na hukuncin ayan a cikinta cewa gado ‘yan mahaifa ne suke yi. An lura? Gado to ɗaya ba mu ga sarauta suke ba, gadon mulki zaka ji an ce ai wani ba jinin sarauta ba ne, ko in zai me ko mai unguwa aka bashi. To haka nan ma duk wanda ba jinin annabta ba bai zama magajin annabawa. Zai dai karanci saƙon da annabawa suka zo da shi kuma ya aikata, ya gaji annabawa a yaji saƙo da ya gare su ya aiki da shi. Ba an ce malamai magada annabawa, amma malaman da annabi yake nufi ulama wa ummati ka afdal anbiya bani isra'ila, a'imma ne ba, ba fa kowane ala gafarta malam ba ne ba. An lura? Dan shi ne ma dan wani gida bai taba daga tuta da sunan tajdidi ba, yayi nasara. Duk wani mujaddidi da aka yi a doron duniyar nan, ni ne na gaya ma jinin sai da Zahara ne salamullahi alaiha. Ma'anar inna a'tayna kal kautsar ai kenan, inna a'tayna kal kautsar me yawan yaya. To annabi ya fi ƙarfin ya ɗauko ɗan ƙodago a gidansa ya zo, ko kuɗu bai da ake samu na ɓangaren abin da ya shafi masu bayi, sai ƴaƴan sai da Zahara salamullahi alaiha. Shine sai ƴaƴan karnuka suke masa haushi, wan wan wan, an ce wannan shehu wane ne ya ce wan wan wan, wai ba sa san sa. Shehu wane ya ce wan wan wan, karnuka ba sa san shehu ne, saboda menene? Ƴaƴan sai da Zahara ne salamullahi alaiha. To kaga duk wanda ya zare gaba da ƴaƴan Zahara salamullahi alaiha, to shine. To saboda haka a wannan alal akalla bari mu zura kada, tunda muna da abin da za mu faɗa gaba. Ko kuma yau to shikenan ya bayyana mana wannan. To shi ma an gudu ba a tsira ba. In an ce yan dangi jini da jini su ne ya su gado a junansu, nan ma ai kaga wani ba zai shigo ya ce zai wani abu a gidan annabi ba, kamar yadda na kawo cewa ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallama su ne magada annabawa na haƙiƙa. An lura? Akwai mujaziya iktisabiya wanda ake yin mutum bai da alaƙa da gidan annabi ya karatu ya ilimi sosai ya zama babban malami har ya zama abun koyi, amma dole sai ya samu sila da wani ɗan annabi ya makale masa gam, ta dalilinsa sai ya zama shi ma fitila. An lura? To saboda haka wannan kenan. To sai yake ce mana wannan magana da ya kawo ce kaman inda yake cewa fihi bi haythu, ta inda la tashtamilu ghayruhu, ba ta ɗaukar wani hukunci in ba wannan ɗayan biyun ba, kama marra ghairu marra, kamar yadda ya wuce ba sau ɗaya ba sau biyu ba a baya. Fa yakuna hadha minan nuzuli abin nan aw ta'wili, wannan zai zamo shine an-nuzul, sauka, ma'ana asbabun nuzuli Ali, aw tawil ko fassarar aya nan ma Ali, aw ma shabaha zalika, ko kuma abin da ya kama da wannan. Ma'ana ko a menene wani gida bayan kowane gida ne ana cewa ɗan gado, ko ɗan gado me ya Hausa suke cewa ɗan gado kafi ɗan na koya, yawwa, ɗan gado kafi ɗan na koya. To ka gani? To saboda haka in dai da ɗan gado ma'ana akwai yayan annabi, to wanda ya zo gidan annabi ya koyi wani abu na addini ba zai shiga gaban ɗan annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Yayan annabin nan su ne. Saboda haka yayan gado sun fi yayan sun koya ko? To shine. To saboda haka wannan kenan abin da ake taɗi a nan. Ne ce minan nuzuli aw tawili aw ma shabaha zalika, ko abin da ya kama da haka, mudafan ana ɗamfarawa da ila ma zakarahu al-allamatul muzaffar, kamar yadda allama al-muzaffar an san shi me sahibu ya sunan littafin na allama muzaffar a ƙa'idu A ƙa'id shi mai aqaid ko al'alama al-muzaffar shine ayi aqaid ko. To dada kamar yadda shi ma ya kawo batu na abin da ya shafi irin wannan fassara ta ita wannan aya. Quddisa sirruhu qala, ya ce la naslim shumul al-awsafi al-madhkura li ghairihi, ba za mu taɓa miƙa wannan gaba ɗaya siffofin nan da aka ambata ba ga wani sa, wani wa, wani Ali. Wannan aya da Ali ake magana a kai, duk wanda ka kakaba to in ka je can kwai magana da Allah. Ya gani ko kuma a ce daga bakin wa ka ji? An lura an ce magana daga bakin mai ita. Yawwa, to in an jima ma za mu ji magana daga bakin mai ita. A gani ko khairu min qa'irin. To fa innal Abbas laysa min al muhajirin, Abbas bai daga cikin muhajirai. Me yasa haka? A wasu ai suna cewa da shi ake. Idh la hijrata ba'da al fatah, domin ba a hijira bayan an yi fatawa Makka. An lura fala yastahiqu minan nabi, saboda haka bai da istihqaqi na abin da ya shafi mirafi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan al'amari, li'annahu ta'ala qayyada fil aya, domin Allah ya qayyade wannan abun a cikin aya ta ulul arhami, ya ce abin nan yawa bi kaunihim minal mu'minina, kasanto su mu'minai, wal muhajirina, kuma suka hijira. Sai mumini kuma wanda an yi hijira tare da shi. An lura ka san a Sakifa an dinga kawo sunaye kala kala ko lokacin da suka zo su baje, to duk wanda aka kawo sai a ce to ai bai yi daidai da wannan aya ba, shi wannan ai da kuka kawo shi ai ba shi ba muhajiri ba, ko ya hijira, an bar shi ya zama dan sa ido a garin Makka. Aka ce i zaman ka, ka gani ko kamar misali mace yi shegen kai, shiga cikin matasan gari marasa ji, a nuna ce kada in an ce za a yi magana Abbas kaza kaza, ce kada Allah nan ma ya damu da wani annabi ne, kuna ga kullun yana kullun da shi ake zuwa kulab da waye, ba akwai wani mutum da ya ce su Abbas yan bango ne, su aluwo ne, ko baka lura ba? To ai Alhaji aiki ne manzo Allah ya bashi a Makka saboda a ga me yake faruwa, kuma ba a isa a ga ya sallah ba. Ko ba ku lura ba? Dan sa ido ya zama a Makka, to sai ya zama shi bai je abin nan abin da ya shafi Madina ba, eh irin gwada shi kamar ma ba ruwansa, ai da mun dusu suka jawo kansu. Ya wani ya brother, kamar mutum a ce ya zama sa gyalle su, kuma kila yana da jini da su sai a ce ya yalla barajen su din ma dai ga sanan kaga yadda ta kare nan kwa sa ido yake yi, yana ganin duk wani motsi sai ka ya ce to ga mutanen nan fa mun ga sun yi kaza, ko kuma mun je sun ce kaza fa. An lura yawwa. To saboda ga mu koyi aiki yan uwa, kuma mu koyi in ka ga dan uwa a wani waje ba ruwanka, ka san waye tura shi. In ka ce masa kaga dan kaza kaza nan, to idan sai ne ya tura shi kuma fa wa kaza ga, to ba ruwanmu. Ka gani ko duk inda ka ga brother ko me yake yi ba ruwanka. Ka gani ko yanzu bakin ido ma sun fi mewa yan harka gagga da masu riƙe manya-manyan makamai, amma ba su iya komai da shi ba. Yanda kaga mu da ba mu da shi ko ma mata mu ɗauka, to haka su ma da sunan harka suna aikin gwamnati, suna riƙe da manyan makamai, amma da sunan wannan harka haramun ne a wajen su yi amfani da makami. La haula wala quwwata illa billahi al da'a sai mumini. Kai ya ka gani ai kaga sun yi haƙuri a gyalle su, kamar yadda wani soja yake faɗa, mun fi ku haƙuri ai. Ana magana har da za aljanu aka ce abu kuma suka ce ai mun yi, an ce mana kawai abin rubutacce ne, akwai wani darasi ne ake so a yi, amma mun so mu dinga juya kayuka. An lura kamar burtai fuskar ta koma baya, kuma shikenan ya koma baya. Mun so mu masa illa man tawalle in ji aljanu, sai aka ce a'a mu bari su gama, suna su sun ɗauka ai rashin su zo kusa da sai ɗin shine ya hana su iya kashe shi, to a bar su su zo jikinsu su gani. Suka zo suka yi duk iya abin da yanzu sun dai yi digiri har masta sun yi akan waye malam Zakzaki. Jahiliya ta fi kowa sanin waye malam Zakzaki yanzu. To muƙaddari ne ai, an lura masu cewa eh ga nan ai dai Allah ya bari an muku buji-buji ko, to ai an wa manzo Allah ma eh a Uhudu a gani ko da aka tattaka aka karya annabi haƙori, wasu ma suka danna da gudu suka tafi fada cewa mu fa wanda ya fi gudu ya ce in ka je ka ce ni ma ban na aiko da sunana, ba san wani bai da gudu sosai. Wani kwai ciki ya ce in ka je ka faɗi sunana ba tare da su nake ba, yawwa kaya ne kawai zo kala ɗaya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To shikenan, to saboda haka kun ji yanda ta kaya da wasu ko, to shikenan. Wa zakara zalika jam'un minal mu'minin, ya ce da yawa An ambaci wani ɗauke wal muhajir ko fa yakunu al-intibaq munhasiran fi Ali bin Abi Talib alayhi salam. Dan faruwar wannan aya munhasiri ne da Imam Ali kaɗai, ma'ana ake nufi shine inhisari, ka gani ko? To sai yake cewa bari mu ƙyale wannan magana ko kar ta ci mana wani lokacin da yawa, bari mu yi gaba. To sai ce mana a ayar da muka tashi kenan yau, wacce mun ɗauko ta ne domin a ƙara jin ayar da take da alaƙa da Imam Ali, duk da akwai wata a gaba za mu same ta. Yace wa dhkur ya Muhammad, sannan ya Muhammad ka tuna ayar da muka taso za mu tashi, wa id akhadna. Ai in duk inda ka ji wa id akhadna, wa dhkur id akhadna, sai a nuska ta wa dhkur ɗin sai a ce id, wa dhkur id akhadna, amma na ka tuna lokacin da muka karɓi alƙawari minan nabiyina, daga annabawa, muka riƙi misaqahum, alƙawarin su. Me misaƙin da Allah ya karɓa a wajen annabawa? Shine idan ina da annabin ƙarshe da zai zo, idan ya zo a zamaninku, kun tashi daga annabawa, kun yadda? Suka ce mai aqarastum, qalu aqarna wa akhadtum ala dhalikum isri. Wannan shine alƙawarin da Allah ya ɗauka duk wani ba annabi. Ka gani ko? Cewa idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a zamanin ku, ku fa ba annabawa ba ne. An lura? To wai yanzu ana yin haka ya yanzu misali aka ce da to ba zan faɗa ba, ba zai na fasa kada a ce wani abin da ke nufi. An lura? To in annabi Muhammad ya bayyana yanzu duk wani rawani ya sauka, shikenan kawai. An gane ko? Duk wani rawani sunansa ba za ma a cire aji kawai, yanzu ba annabi kake ba. Kun yadda? Suka ce eh sun yadda. To shikenan, daɗa yanzu abin nan ne. To shine misaki da Allah ta'ala ya karɓa daga abin da ya shafi annabawa. Ai ahadahum al-akid, alƙawarin mai ƙarfi shine wannan, da kuma me bi tablighi risala, da kuma alƙawarin isar da saƙon da Allah ya aiko su da shi. Wa akadna minka, ka tuna alƙawarin da na kama na karɓa daga gare ka. In ka gama ma na ce zai gaje ka, muka ce ka faɗa ce shi yasa ake daje da ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka. To shine wannan alƙawarin da Allah ya yi daga annabi. Ka gani ko? Kamar yadda na faɗa kuma na ce duk wani ba annabi ya yi wasici, ya isar da saƙo, ƙarshen faifai ya isar da saƙonsa shine ya nasabta wasiyi. To shine wa minka wa min nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam, dukkaninsu kowanne sai da Allah ya gaya masa in ya gama isar da saƙo ga wanda zai sa a bayansa, shine magajinsa, shine a madadinsa, kuma ba wani ba annabi da bai ba. Amma da mun faɗa an bi ba abu ba. To ka tuna da wannan, ka gani ko? Yake cewa wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, kuma sannan daga su annabawan mun ɗaukan musu misaqi galiza, alƙawari wanda yake mai nauyi, shine irin wanda annabi Yunusa da aka gaya masa ya ɗan yi dam, sai aka sa hutu, aka ce ga annabi Yunusa nan mun gaya masa wata magana, amma ya nuna ba ta yi ba, in ya zo cafe shi ka haɗi. Wasu na fassarawa da wani abu, amma kwanaki mun fassara ko da Imam Zainul Abidin Abdullahi dan Umar ya zo ya same ya ce an ce ka ce wai abin da ya sa Abdullahi dan Umar ba mun karanta kwanaki, ya zo ya ce da Imam Zainul Abidin, kai ne kake cewa wai kifin da ya haɗiye annabi Yunusa ya haɗiye shi ne saboda an ce masa annabi ne shugaban annabawa, bayansa kuma Ali ne shugaban annabawa. To bari ne in faɗa haka, ai man kuntu maula aka ce ko fa hadha Ali. To annabi ba maulan annaba ba ne, in baya nan fa? To shine abin da duk kowane annabi an gaya masa, man kuntu maula, wannan annabi mu yawa, amma shi Allah sai duk wanda ya zama annabi ne imamansa, annabi ne, annabi imamun anbiya ne, imamul mursali ne, mursali annabi imamansa ne, maulansa ne, annabi annabi imamansa ne, maulansa ne. In baya nan fa, Ali ne imamul mursalina, Ali ne imamul anbiya'i. Alhamdulillah, Allahumma salli Muhammad. Shine wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, babban alƙawari. Bayan shi din ma kila kaga in wani a cikin sai to ai shi ba annabi ba ne ko ala annabi ne, ba annabi ba ne ba, haka aka gaya mana. Amma me imami ne, annabi ba annabi ba ne, ba mursali ba ne ba, amma imamuna Ali alayhi salam imami ne. Kuma akwai gunda aka gwada mana shi wannan Mukami na imamanci ya ɗara na annabci, ya ɗara na mursalanci. Ilo ne ce la ilaha illallah. An lura? Wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Me ya ce masa? Yana ami aka yi masa wannan jarabawa? Annabi mai kuma aka yi masa jaraba, sai aka ce mun ƙara ma girma. Da me? Ka zama Imam. La ilaha illallah. Ko ba ku lura? To saboda haka wannan imamar akwai wani abu a ciki. Yawwa, to saboda haka wannan shine ba manzala ya ce ulama ummati ba ka afdali, su ne mafifita. Ma'ana afdali kafi an sa ne saboda a sassafta. Ka san annabi khatibun nasa ala qadari uqulihim. An lura? To ulama ummati ka afdali, kai sai ka ce ma kamar sun ma anbiya bani Isra'ila, amma kafin wannan kashi aka yi saboda mai kafa kai. Yawwa, wanda yake da kafa, an san kafa ko? Mai basira. To wani mutum mai basira, to shi kuma daman da ya zama ulama ummati afdalu min anbiya bani Isra'ila. Yawwa, da wannan yake fara. Kafin wannan mai kafa kai ne yake aka sama saboda shi. Yawwa, kai ka ci, saboda akwai abubuwan da za a kawo. Annabi Isa salamu alaihi a ina ya zance? Na'am, a ciki annabi Isa ya magana? Yana ciki? Haka ne? Yana tsamman goyo ko? Masha Allah, ran da aka haife shi ko yayi magana. Sai da Zahra fa, Imam Alfa, haka nan dukkanin a'imma. To su ne afdali anbiya bani Isra'ila. Ka gani ko? Su duk suna ciki suke magana. Ka gani ko? Tun suna ciki suke magana. Sai da Zahra salamullahi alaiha, wannan Allah ya sha shigo ya tada sai da kaje tana magana. Sai ke da kuke hira? Ce abin ciki na ne, in baka na sai mu dinga tattaunawa. A gaya mun kana gu kaza yanzu, kana in na zo in ce ma kaza, an ce ma kaza a waje yanzu. Kai Allahumma salli ala Muhammad. Shine ma'ana ake cewa da sai da Zahra ai muhadditha da wasali ƙasa, wadda take magana tana ciki kenan. Ka gani? Muhaddatha, wadda mala'ika zai zo ya sallama, yana zo ya ce da sai da kaje bintu ko assalamu alaiki. In ta zo aka an ce assalamu alaiki ya binta rasulillah, to ta san yanzu sallama ba ta tabbata, sai ta ji a cikin ta kuma an ce wa alaika salam, kuma a faɗi mai sallama duk da ba a ganin sa, a faɗi sunansa. In ta ce wa alaika salam, sai ta faɗi sunan wanda ya sallama. In mala'ikan duk da ya sallama, ita kuma sai da Zara in ta amsa sallamar kuma sai ta faɗi sunansa, sai su yi magana da za su yi da shi, sai ya koma. Muhaddasa kenan. Muhaddisa kuma ita ce za ta rinƙa yin babata magana tana daga ciki. An lura? To ko to ina sunan yana juya, muhaddisa ko muhaddasa, muhaddisa fa'ila, muhaddasa mafa'ula. To wannan kenan. Alal Allah ku yi haƙuri, bari mu ce. To mun riki misaqan gani dan ga annabawa yanzu an gane shi, ai ahadahum al-akid bi tablighi risala wa akhadna minka ya Muhammadu sallallahu alaika wa alika. Mun faɗi me aka riƙa daga annabi, wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Me aka riƙa daga annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga shi kada aka nuna mana fassara. To sai aka jo ne aka ce kuma haka muka riƙa ga Ibrahima da Musa da Isa ibn Maryam. Wa akhadna minhum mithaqan ghalidha ay shadidan, wa inna ma akhadna al-mithaqa liyas'ala Allahu al-anbiya. Mun ɗauki alƙawarin cewa to fa Allah zai tambayi annabawa as-sadiqina, masu gaskatawa da siddiqun, sun sallama dubu bisa dubu fi ahadihim ma Allah, alƙawarin su da Allah, an sidiqihim, akan gaskiyarsu, amma qalu, akan abin da suka faɗa Allah. Aqarartum? Qalu aqarana wa akhadtum ala zalikum isri. To wannan abin da suka faɗa din, Allah sai ya tambaye su akan wannan, da kuma tabligi duk saƙon da suka isar. Duk iya abin da za a ce da annabi Isa, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka je ka ce da mutane ku riƙe ni da ni da babata ilahaini, iyayen giji biyu, min dunillah, bayan Allah? Sai ya ce tsarki ya tabbata maka, ba abin da na faɗa musu, ma qultu lahum illa menene, na'am, illa ma amartani bi, ban ce musu ba abin da na gaya musu kafi ni sani in ba abin da ka umarce ni ba. Annabi Isa zai faɗa. To kowane ba annabi haka, in akwai wanda suka sauka shoulder daga mutanensa haka.
Haka nan kuma yanda aka annabi Isa nan, su Imam Ali, duk da aka kawo a cikin faza'il na Imam Ali, shi nasa hukuncin wanda suka ce masa Allah ya yi tun nan, ana kawo fifiko da yaƙini da ilimin Imam Ali na annabi Isa. Shi ce yayi Allah ne ya san hukuncin da zai musu ko? Shi ko Imam Ali wanda suka ce ma Allah ya ce ni na san hukuncin da zan muku. Shi annabi Isa ya jira sai an je lahira, shi ko Imam Ali tun nan ya hukunta su. Shikenan nasa ya tashi, ba za a je a ce da Ali an ta qul lin nasi takidni ilahan min dunillah. A ya ake wannan mutane suka kiɗima lokacin da aka kashe wancan ba wani ba Allah a Sokoto akan zurfafa wajen ganin rashin kima ta annabi, domin ita ce ta jawo sai aka kashe shi. Wani bawan Allah yake cewa cap wannan ina, ya ce ai ni da aka kashe ni akan zurfafawa wajen kin annabi gara aka kashe ni na wuce gona da iri, shi ma Allah zai mun uzuri. Aka yake cewa an lura da aka kashe shi wajen zurfafawa kin annabi gara a kashe shi ya ce da annabi Allah. An lura? Ku auna ku gani. Da a kashe shi wajen ya zurfafa wajen yana wulaƙanta annabi, wallahi gara a kashe shi akan cewa kawai kwakwalwarsa ta yi hai, yana ganin annabi Allah ya ce Allah ma ya masa uzuri, shi ma san abin da ya gani. Bani Isra'ila ma sun ce da annabi Isa daga magana a zanen goyo, mu ga annabi mu abu aka fara kama abin da annabi yake, to wa yake wannan abin? Ya ce in ba Allah ba. Aka ce eh to saboda haka shi dai da aka kashe shi yana kin annabi ko gara a kashe shi ya wuce gona da iri. Ni ma dai sai na ce gara ni ma haka. Ai matsala ne gaba da annabi. Wai to wannan kaga shi Malam Usman Buda abin tausayi ne. An lura abin tausayi ne, domin wasu ne suka cuce sai karantar da suka ce haka addini yake, shi kuma ba su amanar imaninsa, shi muƙalladi ne ga wasu. Shi ne sa shi malamin iya ci amana al'umma ai ba ƙaramin bala'i yake girba kansa ba, da laifinsa da na wasu. To sun yi imani ne kamar yanzu muka riga mun sallama sai dubu bisa dubu duk abin da ya gaya mana addini shine shi kuma ya rage shi da Allah ko. To haka nan kowane malami ma yake tsakaninsa da Allah, duk abin da ya ɗora mutane. Amma duk wani mutum da kake masa, in dai mutum yana da hankali, yanzu ba wai ba ma ka goge min darajar sayar ba, ina tare da kai kaɗan taɓa ma ƙima su Malam Turi, sai ka gaya min cewa sayar ya fi Malam Turi. Ina buƙatar wani ya zo ya ce min jagora ɗaya ne, ka ji ma mahaukaci, har sai ka gaya min haka? Dan na girmama Malam Turi, da dalilin wa nake girmama shi? To sai dan na girmama manzo Allah sai ka zo ka ce Allah ɗaya ne, kai ka ji dolo. Na ce ma ni Allah ne, Allah nake, na ce annabi taimaka min, ai na san taimakon da annabin zai mun. In ya ce da Allah ma kai nasa ne, ai yaya ya taimake ko bai taimake ka ba? A'a. To kuma haka kawai sai ka zo kuma haka kawai wani mutum ka zo ka sauke mutane shoulder, haka sa ana tafiya lahira kuma suna can suna jiran ka. Za a ce ku jira shi nan yanzu mutumin naku, suna can suna jira. Duk wanda ya rasa ransa a nan bakin zai ta zaman jira. Ka gani ko? To Allah ta'ala ya ganar da su. Mu ba mu san me za mu ce dangane da Usman Buda ba, amma dai tunda abin nan ɗin annabi ne tarahumi, to mu ce Allah ya yafe masa, ya saka masa akan wanda suka cuce suka ɗora shi a wannan aƙida har ya yadda ya mutu akai. Wajen jana'izar sama ina ganin wani ya haƙiƙanci ba za su daina ba, za su ta faɗan wannan abin. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi. To jama'a kuna ji fa, mu da muke ce labbaika ya Husaini, ana ce ana kashe mu a banza, labbaika ya, a wani yana cewa baka isa ba ya Rasulullahi, ya ce zai ta faɗa kuma ai ta kashe shi. Ku ji ba, mu fa labbaika ya Rasulullahi muke cewa damun wa ruhan, shi kuma wannan ta ke cewa baka isa ba, dole wai baka isa ba ya Rasulullahi, amma ya ce za su ci gaba da faɗin wannan abun ai ta kashe su a haka. Wai ina ai gara in je lahira kuna ce mushriki. An lura? To shine, to shi ke cewa a tambaye su akan sirki, amma qalu li qaumihim, ga mutanen su, min kalami, na daga magana. To in za a tambaye ba annabi akan abin da ya mutanen ka, me hujjarka? Ba annabi fa wanda Allah ne yake mawahayi, amma a tambaye shi da me da me kace da al'ummarka, ya gabatar da faifarsa gaban Allah, kowa yana ji. Al'umma tana haka nace muku eh. To inda akwai wanda suka sauka shoulder a ce ku kuma kuna cewa kaza da kaza da kaza, ai na kuwa samu ya gaya muku. Kowa sai ya lalamo ustazin da ya dora shi akan wannan aqidar, yana buya yana rugawa, yau ga ya ce na gano gemun sa ta can, yau ku zo farka riga can, yawa. To kaga shi wannan shine ya Rasulullah, wannan ne ce baka yi wasiya ba. Eh, ta tsuma shi kuma kai ne kace musu ba ai wasiya ba, shi ma haka yaji a ce a wajen wa, shi ma ya riga neman malamin sa. Haka kila wani ya ce wannan ya bata lokaci za a lahira, a lahira ne ya bata lokaci, shekara dubu nawa aka ce mana za a tsaye, Kowa sai ya nemo wanda ya dora shi akan aqidarsa. A ji dalilin da yasa kai mai hujja ka kace wayannan su kaza. Yanzu gashi an zo nan, duk abin da suka yi a duniya ba su da amfani, wancan gidan za su je, kai kuma kai ka jawo musu. Haka ne? Sai ce eh wallahi ma haka ne. To ya kai? Ya Allah, shi alin ne bai so kawai. Sai ce okay, to ku kun ji dalili bai ƙaunar Ali ne. In an jima za mu ji bayani maƙiyin Ali me yasa yake kin Ali. Bari mu ci. An lura? To za a ce musu me gaskiya abin da zai gaya mutane. Ai akhadna minhum almithaqa linas'alahum, zan karki alƙawarin su, za fa mu musu tambaya duk abin da suka yi fa ban an jefa sai sun gabatar da faifa fa a filin kiyama. An annahum addur risala, sun ba da sako wanda muka ba su aula ko ba su ba da ba. Wa akhadna kuma wa adda lil kafirina. In sai gabatar da faifa sai ka ce ga abin da suka ce, a ce a cikin mutanenka da waye da waye yadda ya ce ai suna da alama, haka yake, duk suna da alama, kowa da fitilu. Wanda ya yarda da abin da wannan ba annaban ya gaya masa a zamaninsa, saƙonmu da muka aika shi da shi, a ware wa mutazil yawma ayyuhal mujrimuna. A ce wayanda ba su yarda da abin da ya faɗa ba su ware, ya ga ridididi sun koma gefe. Wayannan ne suka bi ka, eh to su wancan me hujjar su da ba su bi ka ba? Sai ce da Allah wannan su za a tambaya, ni dai na isar da yanda aka faɗa. Eh to shikenan ya fita. To haka malamai suke, haka kowa da kowa. Saboda haka da abin da ka faɗa za ka yi bayani gobe kiyama gaban Allah maɗaukakin sarki. Malam ustad da shehu da wane ne da wane ne, ba annabi ma an ce sai ya maimaita. To ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaihi, haka ne? Ya ku wanda kuka yi imani, ku tuna ni'iman Allah a gare ku. Dada an kuma dawowa kanmu, yake cewa alyawma akmaltu lakum wa atmamtu alaikum. Yawwa, to ni'imar Allah a nan ma ita ake magana. Ya ku yanzu mu nan in aka yi magana akan annabi yayi wasiya, ai zaka ji daɗi da ka tsinci wannan wasiyar ko? To ka rinka tuna ta, haka Allah ya ce. Yanzu ba mun ce za mu yi zikira ba ta me? Ni'matullahi alaina. Gobe mu ƙare ta me? Ni'matullahi alaina. To ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matullahi alaikum. Alal aqalla wannan kenan. To kuma a masdaƙin maganganar aya da ta taho nan ma, ita ma tana magana ne akan a tuna. Ku tun ya ku wanda kuka imani magoya bayan manzon Allah, ku gode wa Allah da ya sa muku ni'imarsa a cikin ku. Ni'imar nan ita ce Ali. A ina? To bar a gaya mana ina ne wannan Alin ya taka wata rawa aka ga ba dan shi ba da an karar da mutane. Shine ya ce abin nan, idh ja'akum junudun, lokacin da rundunoni suka zo muku, ka gani ko, min al-kufari, na kafirai, fi gazwata ahzabi, shine Khandaq. To ku tuna Ali, ya Ali ya wannan rana. To ita ake so ake gaya wa mu'mini. Ahzab an kama mana cewa ana kata a matsayin yaƙin Khandaqu ne a wasu ruwayan kamar dai da muka gani gida annabi. Fa asana alaihim rihan, sai muka turo musu iska, ka gani ko, taqla'u khiyamahum wa tanshuru turab. Muka turo iska ta dinga tumɓuke hemomin da suka yi. Ko kamar yadda a ce wata iska ta zo tana kwashe, a ce ya sabon gari, a ce ai duk rumbunan da ka sani duk iska ta baje su. Yawwa, to haka aka yi. Guguwa ce ta zo ta dinga cire duk wani kafa kafa da suka yi, kuma tana tara ƙura, ba a kayan da ta cire sun ɓace a cikin ƙura. An lura inda ta tare su kuma ta rufe su har wala yau da ƙura. Haka mutane su ma wanda ta ɗiba, duk wanda ya faɗi ƙura ta rufe. Ka san wata karama ta mutum, ta ɗan adam, in kana tsaye ƙura ba ta rufe mutum, amma dai an kwanta to shikenan sai ga an samu matsala, sai ya zama kabarinsa. To ku tuna wannan ni'ima da Allah ta'ala ya yi, kafirai, rundunonin kafirai sun zo muku, kuma Allah ta'ala ya kawo muku iska gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ta dinga murɗa su. Ka gani ko? A rihan ya ce taqla'u khiyamahum wa tanshuru turaba, tana cicire hemomin su, tana kuma daga ƙasa. Guguwa ta fi ƙarfin guguwa waccan. War ramli, da rairayi, alaihim, akan su, ta dinga buɗaɗe su. Ka gani ko? Wa arsalna junudan, sannan muka turo wasu rundunonin harwala minal mala'ika, na mala'iku, wanda lam tarawha, ku ba ku ganin su, su kuma a ɓoye su ma suka shigo suka yi ta operation cikin gida, operation cikin iska, mala'iku aka turo. An lura? A ba ku ganin su, bi ayunikum, da idanuwanku. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, kuma abin da kuka yi Allah yana gani. Waye wani abu kan dagu? Yawwa, to daɗa nan ma to shine Ana akwai masu karanta kuma bima ya amaluna basira. Duk abin da su mala'ikun nan suka yi, Allah ya ga komai, ya yi rukunin ya ajiye. Inda za a kunna wa mutane a duniya, a ce Allah ya ware wata rana ta musamman, ya ga dama sama ta zama sikirin, a ce kowace rana ko duk juma'a za a ga tarihin annabawa. Allah ne yake kunnawa a sikirin ɗin sama. Kawai sai dai a gani kwaman kan da kuwa duk suna nan bidiyoyin a je, sai an je ni'imar Allah na ita kallo, ana ta kunna muku fim. Yau me za mu gani? Ga ce Khandaku ta hakikar. Yau me muke so mu ce Badar. Yau me muke so? Kai, ina so yau za mu ga Fir'auna a ruwa. Yayye, sai ma sai a kawo muku full kara rikodin din mala'iku, rikodin din Allah. Akwai wanda ya ɗauka da kansa, akwai wanda ya sa mala'iku suka ɗauka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kai, Allah Allah ne. To gobe kiyama akwai kallo. Wannan bidiyon ba a kunna sai ka je aljanna. Me gate pass ɗinka? Labbaika ya Ali. An lura? To shine. Saboda haka Allah yana gani. Bai jazikum kuma bima amiltum, kuma Allah zai saka muku abin da kuka aikata. Idh ja'ukum, ku tuna lokacin da suka zo muku su wannan rundunoni, ai al-kuffar, min fawqikum, ta saman ku, ai a alal wadi, akwai wanda suka biyo ta kan duwatsu, kamar yanzu ka gyalle su ko, wa min asfali minkum, da ta ƙasa. Akwai wanda suka biyo ta sama, akwai wanda suka biyo ta cikin kwararan ƙorama. Ba an ce jikin gyalle su akwai wata fadama ba? Yau wato kamar irin wannan wanda suka biyo ta cikin gari. To shine min asfali minkum, abin nan ta cikin ƙorami, kwarurruka cike yake. In an hau sama duk rundunonin ne ga su nan ake ganowa, sojoji ne akan bishiyoyi da wane ne. To haka aka yi kwatankwacin abin da ya shafi a Ahzab na farko kenan. Sannan abin nan da ya shafi shi Amr bin Abdul Wud, ai kaga an ce yana yaƙi da mutum 1000. Mutum 1000 ko san kai runduna. To mutum da zai iya tare mutum 1000 ya koma da su, shi ma ai za a kira shi da runduna. To min fauqikum shine lokacin ai kaga an yi ginin ganuwa ko ya sunnano doki kawai a ga ya sufa ya duro cikin fili, aka ce la haula wala Amru ne wannan, aka ce ishi ne. An tunzura, ya miƙe ya ce wane ne yake son aljannan da wannan ya ce muku an kashe ku za a je aljanna, ku zan aika ku yanzu. Ya faɗi sunan wani, ni ba zan faɗi sunansa ba, taso. Ya haka ya ma daina kallon wajensa, ko ba ka yarda da aljannan ba ne? Ya kawo da kai, har ma ɗayan ya taɓa ya ce magana bai lura da haka nan da sai to sai ce kai da kake taɓa shi ɗin zo. Ya ɗan daure ya gaji. An lura? To bari in tsaya iya nan kada a ce ina an lura? To nan dai abu ya abu. Da ba nan alba la haula wala quwwata illa billah. Da an sha kunya. To ni'imar Allah ce. Ga runduna ta faɗo cikin fili ta sama, kawai doki ya tsufa ga ya duro. Aka matsa. To shikenan. Wannan ita ma tana daga cikin wannan abin da ya shafi min abin nan min fawqikum din. Ka gani ko abin nan haka yake ko min fawqikum ay a alal wadi wa min asfala minkum ay asfala al wadi. Ka gani ko wa idza gatal absar, lokacin da idanuwa suka zazzalo, an razana, an firgita, an tunzura. Ka gani ko? To shine sai ke cewa malatul absar am mawadhiha, kowa ido ta canza, shine ido ya sauya. Wa balagatil qulubul hanajir, kuma zuciya ta zo makogoro. Kowa ana tsoron in kiya mutum magana, ka san zaka ji wani in aka tunzura ko rai ya ɓaci ko in kiya mutum magana sai ka ji kamar mura ta kama shi. Da kuna magana da shi lafiya lafiya, amma sai ka ji kamar mura ta ya aka haka, to ya riga ya shaƙe ya tsorata. To haka ce wa balagatil qulubul hanajir kenan. Hanajir jam'il hanjara. Hanjara ita ce abin da ya shafi nan makogoro. An lura? To hanajir din shi ne jam'i ne na ita hanjaratu. An lura? To sai yake ce mana kaufan, saboda bala'in tsoro an razana, an tunzura. An lura? Ya ce aljanna fa za ku, ko ba ku yadda ba. An ce as-sukutu sun yi shiru. Me yake nunawa? Ba su yadda da aljanna ba kenan. Imam Ali ya miƙe ya ce yaro yawa, ya ce ya faɗi wata magana akan abin da ya shafi janibin manzon Allah ne. Imam Ali sai ya miƙe ya ce manzon Allah ya ce zauna Ali, Amru ne da mutum 1000 yake kwamawa. Ya ce manzon Allah kana ji abin da yake faɗa a kanka, ka gani ko?
In kana so ka ɓaci ran Imam Ali, soki annabi. In kana so ka ga tunzirar Malam Turi, soki Malam Zakzaki gabansa. Ko baka lura ba? To haka yake ya yunƙura, aka ce a ƙyale su. Amr ya ƙara kakaki, ya ƙara maganganun da suka fi na da. Imam Ali ya kuma yunƙura, annabi ya ce ƙyale shi Ali. Amr ne, kai yaro ne, bashi da masu ƙarfin ƙashi. An lura? Masu ga ƙeƙashe suka ƙi dawowa. Amr ya yi na uku, Imam Ali ya miƙe ya ce to shikenan, ba matsala. Ya ce a baya sai ya sa Imam Ali. Ya cire rawani ya sa wa Imam Ali. To inda ba Imam Ali ba, da waye zai yi kenan? Yawwa. Ko a nan gun wasisi ya tabbata ko bai tabbata ba? To kuma daman dan haka Allah ya tsara abin ai. Dan su gane fa abun fa ba fa nasa ba ne. In sun ce a gida akan kujera su za su tura Ali, to ga gu. Ko ba ku lura ba? To tun nan ma an yi abin da ya shafi Gadir. Gani ko? To aka tashi aka je aka yi abin da aka yi, shikenan bari mu ce. Wa idza gatil absar, to malatil absar kenan, amma wadhiha khawfan wa balagatil qulubul hanajira khawfan, shi ma har wala yau id inda shiddatil faz'i, ya ce tanfaku arra'atu lita'khudhu hawa'an. Ake cewa lokacin da mutum ya firgita, to abin nan din, abin da ya shafi lumfashin zuciyarsa yana canzawa, ya kumbura, bugun zuciya ya canza, ta ƙara sauri gidi-gidi, har in an zo da ƙarshe ma ta kaɗe. Shine wanda ake cewa mutum ya haɗu da heart attack ɗin nan. Dandanan sai da ga mutum yana aman jini ko to da tsoro da ɓacin rai da tsananin daɗi, shi ma yana sawa a samu wannan abin da ya shafi mutuwa ko. To shikenan, sai yake ce mana khawfan, saboda tsananin tsoro, ya ce fatadghatu ar-ri'a ala al-qalb, sai ita wannan ra'a ɗin ta rinka bugawa a zuciya. To me zuciya? Ina wannan abin? Akwai wani mutum kwanaki da aka sako shi, suna so su haɗa rigima. Tiyata ce ake yin practical, aka fafa ƙirjin wani. Akwai wani ɗan SS ya ɗauka, sai ya magana yake cewa inna lillahi, mutanen arewa, kun ga abin da ake yi mutanen mu a kudu. An lura? Ya sako hoton wani an buɗe zuciyarsa tana gabar tana yamma ɗin nan. Wannan abubuwan na ciki, ina ga wani ya taɓa ganin wannan kilif ɗin, wani yake wata magana a kai, zai daga baya wani ya ƙaryata ya ce ƙarya ne wannan, a asibiti kaza ne, ya faɗi asibitin ma inda ake wannan practical ɗin. Kuma haka ake, in dai mutum yanka a yanka mutum da takobi, yanka na 'yan iska, kuma ka gan shi a saice a daidai, kuma jikin hantar da kayan cikin ba wanda aka yi wa rauni, ga suna lafiya da suna ta girma su gabar da suna bugun zuciya. To irin wannan ne wannan mai abin nan ya gaya mana cewa ita zuciya wannan abin da yake ciki shine ra'a, wannan luku-luku din. An lura? To shine sai kunkumbura ya dinga harbawa inda mutum ya firgita ko ransa ya ɓaci. To haka shine. To saboda haka sai kawo irin wannan fayar tafi ulqalb, zuciyar ta yo sama, ilal hanjara, zuwa makogoro. Yace wata zunnuna billahi zununa, ya ce ku tuna lokacin da kuka dinga yi wa Allah madaukakin sarki zato. An lura? Zununan kowa da irin nasa. Me zaton munafikai? An gama da su yau. Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Ashe duk rudu ne. An lura? Ka san a harkar nan ma akwai lokacin da aka waƙe gelle sa ko wanda suka rinka faɗa a gani ana ta cika baki ana tsaya mun fi ƙarfin gwamnati. Yanzu duba mu yi yanzu da Allah kaza, kamar Hamza Lawan ma ya faɗa. Wai sai da yake fata yake kwatanta sai da wai inna fir'auna ko la'anin fil ardi, ko wai fir'auna yayi ɗagawa a bayan ƙasa lokacin da ya ga jama'a sai fassara Hamza Lawan ba sai fassara wannan aya wai da sai to yau gashi me ya karke ma ga ka a baro a wheelbarrow, ka san ga ka a cikin wheelbarrow, wanda ka san dan feleke ne. An lura? To irin wannan ne. Wata zunnuna billahi zununa. To haka yake a cikin barin dawo gida yan gwagwarmaya dama da muke magana. Lokacin da aka yi waƙi a gyalle su an yi zace zace, ba wai su Shek Nuru ba, akwai wanda dama sun tafi sai da ya mutu, aka yi ta rigima ce ƙarya ne, Allah yana so za a yi addini, ko ai sai suno yana gaya mana za a yi wannan wulaƙanci, za a gama tsaf, za ku ga sai kamar walƙiya bul. An lura? To da suka gama da ɓangaren su sai ne suka sallama, duk da dai akwai wanda shi bai ma sallama ba har sai da aka ce, sai da aka je su Ɗahiru ya sai ga sai ɗin nan professor da sauran wanda da aka je, shi ba wani ɗan uwa ya buga masa ya ce wani Ya kana kaga hotuna, ka ji labarin dama yana buga mace, to yan fitina yau kuma da mai gazo. Babba ne fa na ga mai sai ka sha mamaki. Shi lalle dole ya za ai sabo ne ma ka ce ba a kashe Sayyid ba. Yanda yake faɗa. Aka kashe Imamu Husaini ma aka ya ce. To shine da ya kira shi ce wane ya kaga hotuna an ga Sayyid, ya ce dama yana daga ya ce to yan fitina yau da mai gazo. Ya ce kaga hotuna an je an ga Sayyid. Wa ya gaya ma? Ku dai ba ku rabo da ruɗu. Ba ku rabo da yaɗa jita-jita. An lura ka san akwai suna jawo wai mu yaɗa jita-jita muke. Yanzu Allah ba dan jita-jita ba za mu san an yi wannan handakun. Za mu san an yi Gadir da ba jita-jita an wane an wane, to ai da an wane an wane din ne. An lura ake addinin ma ya zo gaba ɗaya. To shine sai can kuma sai ga hotuna. Tsidim to shikenan kuma sai wani abu. Zan faɗi me ba zai da ka gane waye. Ya dawo yanzu. To haka yake wata zunnuna billahi zunna. Aka muna nawa. Shi wani mai mahacca yake cewa shi yanzu ya yi asara. Ya cuci kansa. Ya ɗauka abun nan mai yiwuwa ne. Yana niƙi Sayyid. Ya yi suna duk duniya an san shi. Yanzu shi ina zai sa kansa? Amma matarsa ta ce da na san kai matsoraci ne wallahi da ban aure ka ba. Dama haka yake tsura. Wannan shi ne matsula ko? Wallahi da na san haka ke da ban aure ka ba. Shi ya sani in ya ji. Amma yanzu fa za ka sha mamaki. Yanzu da aka ce sai ɗin yana nan kuma wai ya dawo daidai ya mafi kowa imani. Nan mu duka kafirai ne wai da mu ɗin da aka yi rigima da mun ce sai yana nan. Ba za a kashe sai ba. An lura? To shine wata zunnuna billahi zununa. Masu yaƙini wannan ya ƙara musu yaƙini cewa lalle muna kan daidai, Allah ba mu sabati. Munafukai kuma sun ce ka gani ko? Yasa aka ce zagalgaliya. Yasa duk abin da za a yi tsaya baya baya. Yanzu dai harka shi kenan kuma. An lura? Dan bana manta lokacin da na yi wa Buhari Allah ya sa. Kaga mutumin ka abai da hankali dan ba a taɓa kama shi ba ne. Wai ba a taɓa kama ni ba. Ko an kama ni yana zo na kama wai bai kaji mutumin ka ba. Kaji ya dai. Wani gaba da gaba ya ce wallahi duk inda nake zaune da ka zo ka zauna nan tashi in ba wajen. Saboda ko da yaushe komai zai iya faruwa da amma yanzu ba suna nan mu dubu da nan ne. Su ne maza. Ka gani su ne maza na bakin titi. An lura? Yawwa. Amma muka yi ta treatment ɗinsu da yar suka dawo harkan ma gaba ɗaya. Duk sai da kowa ya ce ya bata wannan mai nadama ya nani kewa sai ya yi suna. Yau gashi ashe yanda ya faɗa wai ashe abun ba mai yiwuwa ba ne. To inda ya yiwu shi me yake nema kenan? Da can sai da ya kira mun ina ya ce mu zo mu tafi. Ku ce mun lahira. To kuma tafiyar lahira ka zo ka ce ba mai yiwuwa ba ne? Ai da man an kira mu ne mu tafi lahira ko? A shiru. Can aka dawo a turo waɗannan a ce zai da wani ma zai buga ma zai daina waƙoƙin nan masu zafi. Waƙiyan nan fa gara a bari sai waƙiya ta wuce. An lura akwai wani ma da ya zo da wasu waƙoƙinsa daga wani gari ya zo wajen wani ya karanta me zafi bayan waƙiya bawan Allah sai aka hana shi ya buga wai kai ta yi zafi. Wani ya ce wane ma ya yi irin wannan, sai aka tura ofis ɗin Sayar Khamenei. Da Sayar Khamenei ya duba sai ya ce a wannan ta yi zafi ka a yi ta yanzu. Yanzu ya gaya mun da ƙirƙiri da na ce da wani yare ya rubuta ta. Na ce da wani yare ya rubuta waƙa Sayar Khamenei ya karanta ce kai wannan tafi ƙarfin Najeriya kar ka karanta ta. An lura? To bayan mun wannan da shi ne na ce to kai da in za ka yi addini ka je ka yi. Mutane fa sun tsorata. In za ka waƙa ka bakin rai. Na ce ka je ka zama baraza bakin rai. In kuma ba haka ba kuma a duk fagen da ake so ka zama. Ka zama baraza bakin rai, duk abin da za ka kai abin ka kawai ka kaddara ma ba za ka kwana ba. Shi kuma ya rage na Allah. Lokacin da na yi haka hanyar take a ciki ma na faɗa na ce ta iya yiwa daga wannan ba zan ƙara wata ba. Kaga ta iya yiwa daga wannan waƙar ba zan ƙara wata, kuma shi da yake Allah shi ne mai kashewa mai raya, sai ga yanzu muna ana ta yi kuma kullum da kisan da ana rayawa, shi kuma Allah yana rayawa. Su suna raya kisa, shi kuma Allah da Allah yana ta rayawa. To wannan kenan. Na ce masa ka je in za ka yi harkar ka yi. To yanzu ban san ya aka ƙare da wannan ba, Allah da aka ce masa kai ya buga waƙarsa ba, tunda ni dai yanzu bai ƙara dawowa ba. Da masu duba waƙar da man da suka yi tasin wai ta yi zafi aka ce a bari sai waƙiya ta wuce. To me amfanin ƙwami ba rinduna? Me amfanin ai ka zama ƙauren mata. An kawo hari yau sai ka ɓoye gida. Sai ba sun tafi sai ka fito ina suke aka ce ai sun tafi. To me amfanin fitowar? Eh, ai yanzu Imam Ali ba haka yake yi ba. Ai a fagen daga ne. Kuma in ya kai jarumi ƙasa tsallake shi ya ce yara su ƙarasa. Ko? To amma yanzu ƙarshen da zaka ji suna taɓa Buhari, su taɓa ƴan Rufa'i, Su ce kaza kaza. To me amfani taɓa Buhari yanzu ko Garuje? Ai ya zama gawa. To amma ba matsala, yara ne su ƙarasa. Ko? Yara ne su ƙarasa su, ba matsala. Haka ma Imam Ali yake yi wa abin nan. An lura? To me ci ake wa in ya ci mutuncin addini, kai kuma sai ka fito kai kuma ka caskare masa. Ba cin mutum shi gaskiya za a faɗa a kansa. An lura? To ire-iren wannan kenan aya ce ta jawo mu wata zunnuna billahi dhununa. Wannan a handaku ne wanda ake kira da ahzabu ake gaya wa na tare da annabi ga abubuwan da suka faɗa. Mun zo karatun gobe kila za mu haɗa da aya kalmomin da suka rinka gaya ƙarara Allah da annabi cewa Allah ya yaudare su, annabi ya yaudare su. Ashe abin ba mai yiwuwa ba ne ba. Ka lura? To kuma da abin ya yiwu sai suka zo suka zama wani abu, suka hijacking din Imam Ali ma suka shiga su ne ma addinin gaba ɗaya shine ake ta fama da bala'in sa yau. Su an can masu yayyo din. To daɗa ka gani ko? To saboda haka yake cewa wata zunnuna billahi ay yadhunnul mukhlisuna, yawa masu ikhlasi suna zaton nusratullahi lahum, taimakon Allah yana tafe. An lura? Yaqinan Allah zai ga gudunmawa. Wal munafiquna nusratul kuffar alaihim, su kuma munafiqai suna neman tallafi ne kafirai suka fara mika suna. Aiki fa muke muku dama. Ai dama duk shiga muke muka komai. Tambayi dan galadima, dama ina zuwa kullum abin da aka yi gyalle sai na zo na gaya ma da waye duk irin sunan kalan sa dan sanda ne. Ai ƙofar da ya san shi. Ai duk abin da aka sha za faɗa ce Allah ko shi to oh ai ba mu san kana da ai ina yaushe zan bi su, yaushe abu zai yi wa zai rigima da gage mu kuma kila mutum yana ta abubuwa kala kala. To shi kenan ba a tonan tsilili. In na faɗi wata magana wani ne zai tsorata, bari in ƙyale magana wata magana da ya faɗa da wani alƙawari da ya yi wa jahiliya, amma dai ba zan faɗa ba yanzu. An lura? Kuma ma ka ce ko za ku kashe ni ko ai ba ni kaɗai na sani ba. Farjak. An lura mutanen da suka sani ne ko an kashe ni ba ya asara wannan data ba, tana nan a bakin mutane da yawa farjak zanta. Kuma za wata nan za a gabatar da ita a duk duniya ta ji. An lura? Sai yake ce mana hunalika butuliyal mu'minuna, kai wannan rana mun jarrabci mu'minai. Ka gani ko? Da jin maganganu daga bakin waɗanda ba a zaton za su faɗi haka ba. Shine ai hunalika butuliyal mu'minuna, wannan Imam Ali kenan da na tare da shi. Mun jarabci mu'minai wa zulzulu zilzalan shadida, mun girgiza sai girgiza mai tsanani kamar yaya wanda ba a taɓa tsammanin jami'in tsaro ba ne sai ta bayyana yana tare da azzalumai. Wanda ba a taɓa kai nan da ya ce dan ma wa adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Imam Ali ya ce la hawla wala quwwata illa billah. Dama wannan duk ba su ɗauki tarbiyya ba. Tik yanzu mu kenan dama. Kusan yadda aka yi wa Annabi Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila. Ire-iren wannan ne yake girgiza mu'mini. Ila wani ya ce kwamin da aka yi ne, eh shi ma an sa jikin an kwama. In ga jini a jika ga rauni, to kuma ga raunin da ya fi wannan wanda kafiran suka yi na jifa da du'a a maganar bakin wanda bai taɓa tsammanin zai ba. Wanda baka taɓa tsammanin jami'in tsaro ba ne yana tare da jahiliya, kawai kwatsam zai ga ashe wai suke wa aiki. Wata rana wani ya taɓa zuwa suke tattaunawa da su shakaka suna magana, ya kawo wata magana ne sai shage ce masa wani kai ta kanka, ka yi addini tsakaninka da Allah. Yanzu inda zan ce ma da malam wane da malam wane da malam wane Amerika da Isra'ila suke wa aiki, ba ma Najeriya ba, sai yanzu nan ka faɗi ka suma. Wala wani gane ba maza ya ce to saboda haka kai dai ka je ka aikin ka, ba ruwanka. Duk wani wanda yake ganin cewa an san da shi, an lura ana tafa da shi ne da halinsa. Ita harka ba kora take ba, ya zo ya gani, shi ba sharri ya zo da shi ba, to ya zo ya ga alheri, in ya ga mai amfani da alheri ko kuma ya je can da abin da zai kan. Amma mu ka san wai wani jami'in tsaro yana cikin mu yana ganin abin da muke, ba za mu fasa faɗa abin da muke faɗa ba. Ai harka ba munafunci ba ne ba. Duk abin da ka ji a makaranta ko a gurin program ko a mazahara ya danganta da menene natijar faɗin wannan abin ɗin ga mutanen da aka tara. Amma ba wani abu da yake a ɓoye a harkance. An lura? Saboda haka aikin jami'an tsaro inda ma suna gida zazzaune duk za su ga abin da muke yi. Ba wani abu da sai da ya ɓoye ai. Duk kace kaf abin da ake, ba abin da sai da ya ɓoye. Ka gani ko? To saboda haka wannan kenan. To saboda haka ya ce mana mu'minai sun jarabtu, ai iktabara uktibira, an jarabce su almu'minuna ɗin nan an jarabce su, fa zahara al-mukhlisu min al-munafiq, Mai ikilasi ya bayyana daga munafikai. Kai ko da ma kun gane abin da ake nufi, ba wai gajiyar kwamin ba ne ba daga nan tarin, a kawai an yi walƙiya. Na ƙatar Salihu, akwai wanda yake rayuwar wannan waƙiyar, masani ne kuma cewa ita wannan waƙiyar da aka yi na ƙatar Salihu ce, tana wa muminai alama, tana wa ba muminai ba alama. To saboda haka wannan kenan. Wa zulzulu zilzalan, sun girgiza girgiza shadidan mai tsanani, min al-khawfi, na daga tsoro, wa zuhuru da'afil aqida, da kuma bayyanar raunin ƙudurin wasu. Sun girgiza girgiza mai tsanani da me? Da tsoro. Tsoron me? Waɗanda aka gani sun firgita, sun razana, sun fara faɗin wasu maganganu wanda bai dace a ji daga bakinsu ba. A gani ko? Wa zuhuru da'afil aqida, ya bayyana cewa ashe aqidar su mai rauni ce. An lura, ka san ai ko wanda abubuwa da daman gaske suka ajiye. Mutum magana ce taqiya, yawwa, shine an lura. To yake ce ma wa idh yaqul, to shikenan, wa zakur idh yaqulu al munafiquna, gobe in mun zo sai mu dora akai. Ai haƙuri, karatun ya ja ya dana yi tunanin.